Za mu tashi a farkon kaset na shida da izinin Allah. To idan ba a manta ba, karatun da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen inda malam yake mana magana cewa ba a sakin mace idan tana haila. Mun ji idan ma aka sake mace tana haila, mutum ya kuskure ya sake mace lokacin da take haila, za a tilasta mishi dole ya mayar da matar. Idan ya mayar da ita, ya ƙyale ta ta ci gaba da zama a matsayin matar shi har sai ta gama wannan hailar. In ma ta gama wannan hailar, bai da ikon sakin ta, ya jira sai wata haila ta zo ta gama, ta biyu kenan. Ita ma ɗin in ta zo sai ta gama hailar ta yi tsarki. To daga nan in yana son ya saki matar shi sai ya saki, in kuma ya haƙura sai ya ci gaba da zama da matar shi. Manzon Allah ya ce: "Fatilkal idda allati amara Allah an tutallaqa laha nisa." Wannan ita ce iddar da Allah ya yi umarni a saki mata. To sai muka jefa tambaya, lokaci ya ƙure, muka ce sai yau. To nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Abdullahi dan Umar ya saki matar shi tana haila, Sayyidina Umar ya je gaya manzon Allah. Manzon Allah mai tsira da aminci sai ya ce mishi ya umarce shi dole ya mai da ita. Idan ya mai da ita kuma ya jira ta gama wannan hailar. In ta gama kuma ya ta jira har wata hailar ta biyu ta dawo. Sadda wata ta dawo, sannan in ya so ya ci gaba da zama da matar shi, in ya so ya saki a wannan lokaci. Manzo Allah kuma ya ce wannan ita ce iddar da Allah ya umarci a saki mata. To sai tambaya ta zo cewa to yanzu kenan wannan matar sakin da aka yi mata ya shiga ko babu shi kwata-kwata, tunda an ce dole ya dawo da matar shi? Ma'ana idan da ya taɓa yi mata saki ɗaya can baya, to yanzu wannan na biyu ne ko babu shi? Saki ɗayan da aka yi shi kaɗai ne, wancan na farko, wannan babu shi. To malamai suna da maganganu da dama. Sakin da ya auku ga mace mai haila, malamai sun yi saɓani game da wannan al'amarin, kuma an yi doguwar tattaunawa. Shin sakin yana nan ko kwata-kwata babu shi, da ita da wadda ba a ma sakin ba duk ɗaya ne? Jumhurin malamai sun tafi akan cewa wannan saki yana nan, ya zama hukuncin shi hukuncin saki ɗaya. Sai dai duk da haka za a umarce shi ya dawo da ita, ya batta har sai ta yi tsarki daga wannan hailar da ya sake ta, sannan ya ci gaba da jira sai wata hailar ta biyu ta dawo. Idan ta dawo ya jira ta gama ta, to daga nan in ya so ya riƙe matar shi, in kuma yana son saki ya saki. Wannan shine fatawar jumhurin malamai, daga cikinsu akwai a'immatul arba'a. Sai dai wannan fatawa ta samu suka daga wajen malamai kuma da dama. Suka ce wannan fatawa cewa sakin akwai shi, fatawa ce mai rauni ƙwarai da gaske. Shi yasa Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya masa rahama, yake cewa yana da fatawar wannan sakin babu shi. Idan mutum ya saki mace tana haila, bata saku ba. Ba wai sakin ma an janye shi ba ne, tun farko ma da ya sakin babu shi, sakin ma bata ma sakun ba, tana nan. Yace domin ba a hukunta musulunci da bid'a. Sakin mace tana haila saki ne na bid'a, saboda haka bata ma saku ba, balle ai tunanin akwai sakin ko babu. Kuma Wannan ra'ayin na Sheikhul Islam Ibn Taymiyya cewa lalle saki a cikin haila bai auku ba, shine ra'ayin Hafiz bin Muhammad bin Ibrahim Alwazir da Abu Zubair da Muhammad bin Abdulaziz ibn Abi Rawad da Yahya bin Sulaim da Ibrahim ibn Abi Hasana da al'imamu Sha'abi da Al-Baqir da As-Sadiq da Ibn Hazm da Ibn Abdulbarri da kuma Samahatu Sheikh Abdulaziz bin Baz da Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, irinsu Ibn Al-Qayyim, irinsu Ibn Al-Arabi da malamai da dama sun yi tsaye akan cewa matar da aka saki, saki irin wannan ba ta saku ba, domin saki ne na bid'a, kuma ba a gina dokar addini da bid'a. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya tashi magana cewa ya fatilkal idda allati amara Allah an tutallaqa laha nisa, wannan ita ce iddar da Allah ya umarci a saki mata. To kenan wanda ya saki mata, ya saki mace tana haila, bai bi umarnin Allah da manzan Allah ba. To kuma hadisin na Aisha ta ce man amila amalan laysa alaihi amruna wa huwa raddun. Kenan kaga wannan saki mardudi ne. Al-Imam Shaukani ya yi magana a cikin Nail al-Awtar, yake cewa Ibn Abdul Barri ya ce la yukhalifu fi zalika illa ahl al-bid'i wad dalal. Babu mai saba ma wannan maganar in ba 'yan bid'a ba waɗanda suke kan bata. Yace wannan ita ce ma'ana su 'yan bid'a goyon bayan bid'a suke su ƙarfafa ta. Ma'ana su ya kamata su ƙarfafi wannan magana, domin shi kullum ɗan bid'a yana so ya raya bid'a ne. To amma wanda ba ɗan bid'a ba, to sai dai tuntuɓe na rayuwa ta ɗan adam, domin komi matsayinka na malami akwai inda za a ɗan samu zamiya da tuntuɓe, domin kada a annabtar da kai, ka ji kai ma ma'asumi. Kamar yadda su kansu annabawa wani lokaci suna yin abu Allah ya ce lima, saboda su kansu kada a ilahantar da su. Domin sakin mace na bid'a ya saba ma umarnin Allah da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin hadisi ingantacce ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani aikin da babu umarnin mu ciki, an mayar masa da aikinsa, ba za a karɓa ba. Sannan akwai dalili a cikin ma matsalar kanta, domin hadisin Abdullahi dan Umar, Allah ya ƙara masa yadda, da ya saki matar tashi, da manzon Allah ya ce murhu falyuraji'ha, kudiba aka ce a umarce shi falyuraji'ha, lallai ya mayar da matar. To ku saurara wannan gaba da manzon Allah ya ce ya mayar da ita dole. To idan mutum ya saki mace tana idda, ai dama a shari'ar musulunci a ɗakin shi za ta zauna ta yi idda, ko ba abin da kuke yi ba ko yanzu mata, kaga matan liman, matar malam, matar shehi, diyar shehi an sake ta, diyar liman an sake ta, ta ƙi idda gidan miji, ta dawo gidan liman kuma ya bata wurin kwana. Wannan ganganci ne a cikin addini, domin jagorori na addini su ya kamata su fara wannan gyara. Ba za a yi mamaki ba idan matan malam an sake ta ta ƙi yin idda gidanta, domin tana iya bijire mishi ta tafiyar ta da ƴan uwanta su zuga ta su bi shaiɗan.
Amma idan ɗiyan liman aka sake ta, ya ba ta dama ta dawo gidanta, ba ta yi idda a gidanta ba, ya kamata a kamo liman. In yawa sama a dakatar da shi daga limanci don a ladabtar da shi da sauran liman, saboda jagorori ne na al'umma na addini, su ya kamata a fara ganin suna tsare ƙa'idoji na addini. Allah ka shiryar da mu. To dama a ƙa'ida ta musulunci, idan an saki mace, dole ne, ba zaɓi ba ne, ba shawara ba ne, dole ne ta yi idda a cikin ɗakin ta nan gidan mijinta da aka sake ta. Saboda wani karatu da shi ɗaya ke muku, sai a ce wai ai sai a yi miki gori. To me na gori? Ita kishi ki ta isa ta miki gori an sake ki kina idda? Akwai wata mata da aka taɓa saki, ta za ta yi idda gidanta. To ai ita kishi yake so jikinta rawa yake, maza maza ki bar gida ta miƙe kafa ko? To kuma sai ki biye mata dan ta miƙe kafa, ke ki je ki lankwashe taki. Da aka sake ta, ta zo za ta yi idda, sai wannan matar ta zo tana da ta kaɗa sai, "Allah ka raba mu da marasa zuciya, ana koran mutum yana makalewa sai ka ce kaska. Ai ɗan da bai samu zuciya ba ya shiga uku. A ce ka bar gida a sake ka, kuma ka ce sai ka rayu." Ita kuma da ta buɗe baki sai ta ce, "Allah ka raba mu da wanda ya tashi cikin gidan jahilci da aka samu mummunar tarbiyya da rashin sanin addini. Mu manzan Allah ya ce dole mu zauna, dole a ci da mu, dole 'yan bakin ciki iyan biɗa su gan mu bakin ciki jinin su ya hau, mu miƙe kafan mu, kuma dole mu ci mu sha." Ita ma sai ta ba ta amsa, ta ko ɗauko duk 'yan kayayyakin nan na ƙasan akwati, ta wanke su, ta goge, ta aika da turare, ta da duk mijin zai dawo ta ci kwalliya ta rangada. Eh, ƙwarai da gaske. Kawai in gaya maka, zaune take ta shirya, ita kuma wacce duk kumburi kawai ta dinga turnuku, bala'i ya ishe ta, tana so ta bar gida ta ƙi bari. Da ya dawo sai a ce, "Baban gali, ina son ganin ka, ina son magana da kai." Yes, matar shi ce, tana da daman ta yi magana da shi, tana da daman, yana da daman ya shiga ɗakinta su yi fira su tattauna, ai matar shi ce. Amma yawan aka ce an sake mace, ji take wata duk alaƙa da mijin ya ƙare. Yadda kike idda, yadda waccan take matar shi, haka ke ma matar shi. Babu abin da aka hana ku yi sai saduwa kaɗai. Kai ko saduwar fa in kuna son ku yi za ku iya, abu guda ne kawai za ku yi, da ya ce na dawo da ke, shi ke. Ko saduwar ma an ba da iko, shi kaɗai ne aka hana ba. Amma kina da ikon ki zauna ki magana da shi, kuma in kin kai gogagga kullum sai kin gana da shi sau uku sau huɗu, ki ce kina son magana da shi, ya taho kina murmushi, duk wannan nunkufurcin da ɓacin rai barin shi zaki, dan kar ki je ki kitsa wa kanki bala'i na biyu tunda kin kitsa na farko. Ai hikima ce ake yi, shari'ar Allah ta sa hikima ne wajen zama a idda a gida. To kun ga dama Abdullahi dan Umar yana daga cikin waɗanda suka fi kowa riko da sunna ko a cikin sahabbai, su ne ɗan gane kashe na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. To ka'ida kaga dama ai matar tana ɗaki, tana cikin gidan shi, ko da ya sake ta nan za ta yi idda. To da manzo Allah ya ce murhu falyuraji'ha, to me ake nufi da in ka ce ya dawo da ita kuma sakin yana nan? To me ma'anar ya dawo da ita? Me ma'anar ta ya dawo da ita? Inda an ce ya dawo da ita kuma an ce sakin na nan, to ai dama za ta zauna gidan shi, za ta yi idda. Amma me murhu falyuraji'ha? Ana so a nuna mishi dole ya dawo da matar shi, ma'ana sakin nan jayayye ne, babu shi. Manzo Allah ya ce summa yatrukuha hatta tathura, in ya dawo da ita ya batta har sai ta gama wannan haila da ya sake ta ce. Summa tahidu, sannan ya jira wata hailar ta sake dawowa wani watan kenan. Summa tathuru, kuma in ta dawo ta biyun ya jira sai ta gama. Sai manzo Allah sai ce summa in sha amsaka, To a nan in ya so kawai sai ci gaba da zama da matar shi, kaga ba magana saki ke. Wa in sha'a tallaqa, in kuma ya so sakin, to a nan ne zai yi saki, saboda wancan babu shi. To duk ƙarin bayani sai manzon Allah ya ce fatilkal idda allati amara Allah an tutallaqa alaiha nisa, wannan ita ce iddar da Allah ya umarci a saki mata. Kun ga ita ce iddar da Allah ya umarci a saki mata ko? To wanda ya saki mace ba irin wannan ba fa, sai manzo Allah ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata aiki wanda ba mu muka umarce shi ba, to wannan aiki an mayar masa, ba za a karɓe shi ba musulunci. Da haka wannan sakin ba karɓaɓɓe ba ne. Domin iddar da Allah ya umarni a saki mata shine mutum ya sake ta ɗahiran min gairi jima'i, ta yi haila ta gama ta yi wanka kafin ya sadu da ita. Kenan ko da mace ba ta haila, in rai ya ɓaci baka da ikon ka sake ta, in dai daga hailar da ta gama ta ƙarshe zuwa yau da za ka yi sakin akwai saduwa da ta taɓa shiga tsakaninku. In dai akwai saduwa da ta taɓa shiga tsakaninku bayan ta gama hailarta ta ƙarshe, ba ka da ikon sakinta lokacin. In ka sake ta kayi bid'a, shi ma sakin bid'a ne. Shi yasa duk sanda mace ta ce a sake ta, sai ka ce to in ta yi haila ta gaya maka, in ta gama haila ta gaya maka. Amma in ka san hailar da ta yi ta ƙarshe zuwa ran da za ka yi sakin saduwa ba ta shiga tsakaninku ba, kana da damar ka sake ta a lokacin. Don haka idan mutum ya saki mace tana haila, al'alamatun Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin yake cewa fal idda allati amara Allah biha an tutallaqa alaiha nisa, iddar da Allah ya umarni da ita cewa a saki mata, an yutalliqa hal insanu Tehran min ghairi jima'i, ya sake ta tana cikin tsarki babu haila kuma saduwa ba ta shiga tsakaninsu ba bayan haila ƙarshe. Wa ala hadha, to akan wannan, fa idza tallaqaha wa hiya ha'idu, Shaykh Usaimin ya ce idan mutum ya saki mata tana haila, lam yutalliqha ala amrillahi, bai sake ta akan umarnin Allah ba, fa yakunu mardudan, sai sakin ya zama mardudi ne, amma yadda shi ba za a karɓa ba. Fa talaqul ladhi waqa ala al-ha'id, sakin da aka yi wa mai haila, annahu talaqun ghairu madin, saki ne da ba za a lissafa shi cikin sakinta ba. Wa annal mar'ata la zalat fi ismati zawjiha, mace ba ta gushe ba tana nan ƙarƙashin igiyar auren mijinta. Wala ibrata fi ilmin rajul fi tatliqiha, malam ya ce ba a damu da mijin ya san wannan karatu ko bai sani ba, ya san tana haila ko bai sani ba, duk ba za a lura da wannan ba. Annaha ha'idun aw ghayru ha'id, aw annaha tahirun aw ghayru tahir, da a damu da wannan ba. Mijin ya sani sadda zai sake ta annaha tahiratun aw ghayru tahira, matar tana da tsarki ba ta haila ko tana haila, ko ya sani ko bai sani ba, in dai ya sake ta a wannan yanayin take haila, to ba ta suku ba. Lakin in kana ya alamu sara alaihi ismun, in ya sani tana haila ko ta gama haila kuma ya sadu da ita bayan gama haila ya sake ta, to yana da laifi na wannan sakin. Wa adamul wuqu'i, kuma sakin bai faru ba, yayi sakin banza. Wa in kana la ya'lamu, in ma bai sani ba tana haila ko ba ta haila bai sani ba sai ya sake ta, fa innahu yantafi wuqu'u talaq, to an dai kora aukuwar wannan sakin bashi, in ji Shaykh Usaimin.
Wala ithma ala zawji, kuma bai da laifi tunda bai sani ba. Wannan kawai shine abin kiyayewa. Allah ya taimake mu. Saboda haka a kiyaye, ma'aurata da mata ku sani, sakin aure yana da ƙa'ida, ibada ce, addini ne ya tsara yadda ake sakin aure. In ba a yi yadda Allah ya ce ba, an yi aikin banza. Allah ka shiryar da mu. Sai malam ya ci gaba da cewa wa yustasna min tahrimi talaqi fil haidi thalathatu masail. Kun ji an ce ba a sakin mace mai haila ko? To amma ko wasu abubuwa guda uku in sun faru ana iya sakin mace ko tana haila. Kenan ba kowace mai haila ba ce ba a saki. Akwai wasu matsaloli in suka faru ga mace za a sake ta ko tana haila. Guda uku ne. Al'ula, na farko, kana talaqu qabla an yakhluwa biha aw yamassaha fala ba'sa an yutalliqaha wa huwa ha'il. Idan sakin da yayi wa macen ya zama kafin ya keɓantu da ita ko ya sadu da ita, to babu laifi mutum ya sake ta ko tana haila. Mutum ne ya auri mace, saduwa bata shiga tsakaninsu ba. Don abin da ya sa malai ya kawo halwa, wasu malamai na maganar idan mutum ya auri mace suka keɓe, misali ya ta kwana ɗakin shi kwana ɗaya ko biyu, to nan wa in ya ce ba mata, in ya sake ta aka ce ba ta idda, saduwa ba ta shiga tsakaninsu ba, akwai surutai ga malamai. Shi yasa suke kawo magana halwa, keɓuwa, keɓantuwa. To idan mutum ya auri mace ya tabbata bai sadu da ita ba, ila ya auri matar daga baya sai ya ji labari an ce tana da ciwon S, sai hankalin shi ya tashi, aka je likita ya auna aka tabbatar akwai ciwon S. Kaga ya samu matsala ko? Sai ya ce to ya fasa, dama bai taɓa ta ba. To me zai faru? Wannan mata ko tana haila ya sake ta, domin dama ba za ta yi idda ba. Matar da aka sake ta kafin a sadu da ita ba ta idda. Yana cewa na sake ta yanzu, sai Malam Yakubu ya ce wa babanta, Malam Idris, ni ina so. Ya ce sadaki 5,000, ya ce ga su, ya karɓa, sai a ɗaura mata aure bayan minti 5, babu komi, saboda dama ba za ta yi idda. Li'annahu la iddata alaiha hina idin, domin a wannan lokacin matar ba za ta yi idda ba. Fala yakunu talaquha mukhalifan liqawlihi ta'ala fatalliquhunna liiddatihinna. Wannan sakin bai saba ma faɗin Allah ba cewa ku sake su da iddarsu, domin ita dama ba ta da idda, kamar yadda zo cikin suratul talaq aya ta 1. Kun ji nau'i na farko ko? Matar da miji ya aure ta saduwa ba ta shiga tsakaninsu ba, ya zo zai sake ta, ko tana haila yana iya sake ta, ba ta cikin wannan hukuncin. Asaniya, mace ta biyu, idza kana al-haidu fi halil hamli wa sabaqa bayanu sababi zalika. Idan hailar ta kasance lokacin ciki, to ana sakinta ko tana haila. Saboda me? Saboda su kansu sun san wannan da'awar da suka yi na hailar mai ciki amrun ne mashkukun inda akwai shakka, ba su ma da tabbacin hailar ne, balle su ce kar a sake ta in tana haila tana da ciki. Shi yasa hukuncin sakin mace idan tana haila tana da ciki, ko gare su da suka yarda cewa mai ciki za ta yi haila, to sun yarda ana iya sakinta a wannan lokacin, dan dama fatawar tana da beci. Wasa baka bayanin sababin zalika, mala ya ce bayanin sababin hakan ya gabata. As-salisa, mace ta uku, idza kana talaqu ala iwadi, in saki na fansa ne, wato hul'i akai, mutum ya saki matar shi yayi hul'i da ita, fa innahu la basa an yutalliqaha wa hiya ha'id. Matar da aka saki tana haila, ko ka daɗe kana saduwa da ita, ko shekarun ku nawa ko ɗiyan ku nawa, sai ya zan za a yi hul'i ne, to ita ko tana haila ana iya sakinta. Bari ka zo ka ci kuma hikimar Ubangiji da aka yadda a sake ta ita. Ita dai waccan ta farko mun ji dama Saboda ba ta da idda. Ita kuma ta biyu dama ba ta haila. Kawai fatawar da suka ce za a yi haila an yi ta ne akan kawai rudanin ya yawa, sai suka zaɓi guda. To ita wannan za ku zo ku ji dalilin da ya sa aka yadda a sake ta ko tana haila. Mithlu an yakuna baina zawjaini niza'un wa su'u ishra. Idan aka samu saɓani tsakanin miji da mata, zama ya ƙi daɗi, da matar da mijin an gaza fahimtar juna, wannan yayi nan, wannan yayi nan, an yi an ya fahimci juna, har mutane sun kai ga matakin da suke ganin zamansu ba za su iya yi Allah ɗa'a a cikin zaman ba. To dama a shari'ar musulunci babu auren zobe. In an ga zama ya saba ma Allah, ya kai ga na ƙiyayya da gaba da juna, shari'a ta yadda na iya rabuwa. Kai ko babu gaba da juna, haka kawai kina zaune sai kika ji mijinki ya fita ranki, ba kya son shi, ko ka ji matarka ta fita ranka ba ka son ta, da ka zauna kana cutar da ita gwamma ku rabu. Rabuwar aure a musulunci in an bi ƙa'idoji ba illa ba ce. Shi yasa akwai mutane na gari da suka yi auratayya da yawa. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa mana jikokin shi Hassan da Hussein, ya ce duk mai son shi ya so su, kuma su ne shugabannin matasa a cikin aljanna. Hassan da Husaini jikokin manzon Allah ne, ɗiyan na Fatimatu. Amma kun san Husaini ya auri mace ta fi 100, kuma wannan bai taɓa girman shi ko darajar shi ba. A musulunci ba auren zobe, da ai mugun zama ka zauna da wanda baka ƙauna, gwamma a rabu. Kuma a musulunci ba sai an yi sharri ko ƙazafi ba. In ba ki son shi ya fita ranki, kina iya neman shawara kawai ku rabu, da ki tsaya ki cutar da shi. Wannan ba laifi ba ne a shari'a. To amma tunda in miji ne ya nemi saki, yana da igiya uku, shari'a ta ba shi dama. Amma in mace ce za ta nemi saki, to ita ba ta da igiyar saki. Shi miji yana son matar shi, ita tana so a rabu, to sai dai a yi hul'i. Sai ta ce to zan baka wani abu ka sake ni. In ta ba shi abin da yake manfa'a ne, ya yadda ya karɓa, shi kenan daga sanda ya karɓa aure ya ƙare, ma'ana saki ya tabbata. An gane wannan da kyau ko? Saboda haka sai a yi lissafi, ƙila sanda ya aure ki sadakin 3,000 aka bayar a wancan zamani, yanzu kuma in zai yi aure ƙila miliyan 5 na mishi, sai ki bashi miliyan 5, sai je ya auro wata, sai kuma ki take nemi wani. An gane wannan da kyau? To shi hul'i ba laifi ba ne, amma irin hul'in da ake na zalunci yanzu, har kotunan musulunci ana wani hul'i na zalunci. Ita ta ce ba ta san shi, bai mata laifin komi ba, ta ji ba ta san shi, ko a shirya kasafi da ƙarairayi, ko kuma a dawo a ce za a yi hul'i, sai a ce to an yarda ya hul'i. Bayan an ce an yi hul'i kuma sai a ce akwai matsala kaza, akwai matsala kaza. Ila wata ma guduwa ta je gidansu ta yi wata 5 ko wata 3, sai a lissafi an ci da ita wata 3, wata kaza tana gidansu. Ba guduwa ta yi ba, ta tafi gidansu saboda ba ta san shi, ba laifin zaune babu na tsaye. To wacce in mace tana zaune gidan mijinta ta gudu ta je ta zauna, za a ciyar da ita? Ai mace ko zaune ake lafiya ko ba guduwa ta yi ba, yau tana da tafiya ta kanta, sai ta bar gidan miji. Lalurar kanta ce ya sa ta bar gidan mijin za ta yi tafiya zuwa wani gari. Ciyarwa ta faɗi ko tana nan? Ciyarwa ta faɗi. Kina da wasu bukatu wajen yan uwanki ko danginki a wani gari, za ki tafi, ko wata ƙawarku ce kun shaƙu kun yi zama arziki, za ta aurar da ɗiyarta ta gayyace ki, za ki tafi. Shi ke na wannan tafiyar taki ce ko ta miji? Taki ce. Sai da haka a ƙa'ida kyautatawa ce kawai ya baki kuɗin abinci ki je ki dawo, amma taki ce tafiya. To balle matar da tana zaune lafiya da miji, ba laifin zaune ba na tsaye, kawai ta gudu ko iyayenta su ce ta dawo gida, Dan a bakanta mai rai, ta je gida ta zauna, kuma sai a yi lissafi, ai an ciyar da ita tsawon lokaci guda, to za a yi kulli kaza, sai a yi wasu ƙirgen lissafi, ƙarshe sai ciko ya biyo gyattai, sai a ware ma alƙali nashi shi da ya aiki, a yi raba kaza. Duk wannan zalunci. Da haka mace tunda ita ta nemi a rabu, za ta biya miji. Fa yajuzu walau kanat ha'idan, to wannan ya halatta ko da mace na haila. Li hadisi Ibn Abbas radiyallahu anhuma, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, anna imra'ata Thabit bin Qais atat an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama fa qalat, cewa lalle matar Qais dan Sabit, ai Sabit dan Qais, ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallama, fa qalat, sai ta ce, ku diba, ku saurara ku ji matan sahabbai adilan mata. Ta auri mijinta Sabit, ita sahabiya ce, shi ma sahabi ne. To bayan an yi auren sai ta ji bai mata ba. Kun san dalilai na da yawa. Ƙila kawai da burburi ta gan shi, sai da ta zo gidan ta ga ƙila halitta shi bai mata ba, ko kuma yadda yake kusantar ta, ta ga ba irin wanda take son aure ba ne. Shi ko saduwa sai an yi auren ake gane. Dalilai suna da yawa. Sai dai ta gano mutumin nan ba irin wanda take so ta aura ba ne, ba ta gamsu da shi ba. Sai ta ga ba za ta iya jure ma aure da shi ba. Shi kuma aure ana son ne na so da soyayya da ƙauna. Saboda haka sai ta zo wajen manzon Allah ta kawo ƙara, ta ce, ya Rasulallah, ya manzon Allah, inni ma a'tibu alaihi fi khuluqin wala din. Ta ce, wallahi ya Rasulallah, ni dai Sabitu ba na zargin shi akan matsalar kyawawan ɗabi'u, mutum ne na gari, yana da kyawawan ɗabi'u. Sannan ba na zargin shi akan addini, mutum ne wanda ya tsara addini, yana da addini. Kuma waɗannan abubuwa guda biyu su ake nema wajen aure, mai kyawawan ɗabi'u, mai addini. Dan akwai mutumin da in ka gan shi, gemu lahiya lau, wando ɗagagge, da ka gan shi sunna sak, to wannan a saman titi ne. Amma in kika je gidan shi zaki ci ubanki la'ada ciki da waje. Bai da kyawawan mu'amala a cikin gida, azzalimi ne, maci amana ne a cikin gida. Amma ya iya sallah, ya iya zuwa wajen karatu, ya iya komi, amma a gida bai da kyawawan ɗabi'u. In aka aure shi za a sha wuya. Akwai kuma mutumin da zaka gan shi a waje fitinanne, kowa tsoron shi yake, ɗan bala'i ne, ya iya fitina da mutane, kowa yana tsoron mu'amala da shi. Amma in ya tai gida ya zama da babban rogo, sai yadda aka yi shi. Tukun sai yake a cikin gida, bai iya komai sai abin da ta ci. Kuma duk abin da ya samu zai je iyalan shi hidima, ya gama, ya kyautata musu, ya komai, amma in ya fito waje zaki, kowa tsoron shi yake ji. Shi yasa ba da bayanin halin mutum a wajen neman aure sai ka natsu, ba haka ba za ka ba da akasi. To ita ta shaide shi mutumin kirki, yana da kyawawan ɗabi'u, kuma mutum ne mai addini. Kaga abin da shari'a ta ce a nema wajen aure ya haɗa su. Sai ta ce, walakin akrahul kufra fil islam. Sai ta ce, sai dai ina tsoron butulci a musulunci. Dan kufur na butulci. Allah ya ba ta mutum wanda ya haɗa abubuwan nema a aure, kyawawan ɗabi'u da addini, duk ya haɗa su. To in ta ce ba ta son shi, kada kuma Allah ya ga ta yi butulci, an ba ta abin nema ta samu, kuma ta ce ba ta so. Ta ce tana tsoron wannan. Ta nemi shawarar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Fa qala nabi sallallahu alaihi wasallama, sai manzan Allah ya ce, a turidina alaihi hadiqa? Dama da zai aure ta gona ya bata a matsayin sadaki, sai ce zaki mai mishi da gonar shi, lambun da ya baki? Qalat na'am, sai ta ce eh. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, iqbalil hadiyya, iqbalil hadiqa wa talliqha tatliqatan. Sai ce karɓi lambunka ka sake ta saki guda. Rawahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Malai ce wa lam yas'al an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama hal kanat ha'idan aw tahira. A lokacin manzo Allah bai tambaye ta ba tana haila ko cikin tsarki take.
Wali anna hadha talaq iftida'un min al-mar'ati, kuma saboda shi wannan auren ana neman a kuɓutar da matan ne an nafsiha, fajaza inda alhajati ilaihi ala ayi halin kana. Yanzu so ake a kuɓutar da matan daga matsalar zama da wanda ba ta so. Can kuwa da aka ce kar a sake ta cikin haila don za a tsawaita mata lokacin idda, za a cutar da ita. In aka saki mace jini uku za ta, to amma in ka sake ta tana idda sai ta yi jini huɗu. Kaga yanzu an cutar da ita wajen ƙara mata, in wata ɗaya ɗaya take yanzu ka ƙara mata wata guda, domin wannan hailar da ka sake ta ba ta cikin lissafi. Dole sai ta jira wata hailar ta zo sannan za ta fara lissafi. To kaga a nan za a cutar da ita, ƙara mata wata guda. To nan kuma da aka sake ta aka yi hul'i, shi ko zama take da wanda ba ta so. Idan shari'a ta ce sai an jira ta gama idda, yanzu da ƙarin wata da ƙarin lokacin idda da kuma ci gaba da zama da wanda ba ta so, wanda ya fi muni? Zama da wanda ba ta so ya fi muni. Sai aka ɗaukan mata mafi sauƙi. Mala ya ce ƙala fil Mughni mu'allilan jawaz al-khul'i hal al-hayd. Ibn Qudama a cikin littafinsa al-Mughni ya kawo dalilan da suka halasta saki na hul'i idan mace na haila. A juz'i na 7 shafi na 52 ya ce li'anna al-man'a min at-talaqi fil haidi min ajli ad-darar alladhi yalhaquha bi tul al-idda. Domin hanin saki a cikin haila an yi ne don a kauce ma cutar da zai same ta na tsawaita mata lokacin idda. Wal khul'u li izalati ad-darar alladhi yalhaquha bi su'il ushra. Shi ko khul'i ana yin shi ne dan a kawar da cutar da zai same ta saboda mummunan zama, domin zama da wanda ranka bai so akwai matsala. Wal maqami ma'a man takrahuhu wa tabghuduhu, da kuma a kawar da ita daga zama da wanda ba ta so take kyamashi. Wa zalika a'zamu min darar tulil idda, wannan ko ya fi muni akan tsawon lokacin idda. Fajaza daf'u a'lahuma bi adnahuma, sai ya halasta a kawar da wanda ya fi muni akan mai sauƙin. ولذلك لم يسأل النبي صلى الله عليه وآله وسلم المختلئة عن حالها. Shi yasa manzon Allah bai tambayi ita matar da aka yi hulɗi da ita ba game da halinta. Wannan shine maganar ƙarshen maganar shi Ibn Qudama. Wa amma aqdun nikahi, amma ɗaura aure alal mar'ati ga mace wa hiya ha'idun tana haila, fala ba'sa bihi, ya halasta ɗaura mace tana aure tana haila, li'anna al-asla al-hal, domin asali halacci, wala dalila ala man'i, wala dalila ala al-man'i minhu, babu dalilin da za a hana. Lakin idkhalu az-zawji alaiha wa hiya ha'id yunzaru fihi, sai dai mace ta tare gidan miji tana haila abu ne da ya kamata a tsaya a yi nazari a kan shi. Kun san da yawa ana wannan wautar ku, wasu ma ba sa sa ma ɗiyansu rana sai daidai lokacin da suke haila. Wai so ake matar ta tare gidan mijin tana haila don ya tabbatar da bata zo da ciki ba. To wannan abin yana da hatsari. Shi ya sa malam ya ce abu ne da yake buƙata a yi nazari. Fa in kana yu'manu min an yata'aha fala ba'sa. Idan an aminta da shi ba zai iya saduwa da ita ba a lokacin, shikenan babu laifi ta tare tana haila.
Amma wani da yarinyar da mijin sun yi aure sun tare, tana haila, da shi da ita babu wanda zai iya haƙuri da juna a jira har sai ta gama haila. To suna iya auka ma juna, kuma kun ga nan an kitsa babban bala'i ke. Amma an aminta da su, an san suna da addini da ilimi da addinin da zai hana su haka, to babu laifi. Wa illa, in ko ba a da wannan tabbacin, fala yadkhulu alaiha hatta tathura. Ko an ɗaura auren, tunda tana haila ta a bari ta tare har sai ta gama haila ta yi tsarki, khawfan min alwuqu'i fil mamnu, don gudun kar su auka cikin abin da aka hana na saduwa da mai haila. An ji wannan da kyau ko? Allah ya taimake mu. Alhukumu thamin, hukunci na takwas, i'tibaru iddat at-talaq bihi ay alhay, shine la'akari da idda saki da shi haila din. Fa in tallaqa ar-rajulu zawjatahu ba'da an massaha aw khala biha, idan mutum ya saki matar shi bayan ya sadu da ita ko ya keɓantu da ita, wajaba alaiha an ta'tadda bi thalathi iyar kamila, wajibi ne akan ta tai iddar haila uku cikakku. Nan ma jama'a ina so in ja hankali. Da yawa mata in aka sake su ba su damu da maganar idda uku ba, kawai wata 3 suke yi. Da an saki mace ta yi wata 3 kawai sai ta kama hanya ta tafi. To ku sani abin da ake nufi da idda uku, in an saki mace za ta jira sai lokacin hailarta ya yi. Idan ta yi haila ta gama, ta yi tsarki, ta jira wata hailar ta zo ta biyu. In ta yi gama ta yi tsarki, ta jira wata hailar ta zo ta uku. In ta gama ta yi tsarki, to sannan ne ya halatta ta auri wani. Ba magana ƙirgar kwanaki ba ne ko watanni ko shekaru. Ƙwarai da gaske, wata matar idan tana shayarwa ba ta haila. Mafi yawancin mata in tana shayarwa ba ta haila. To tun da ba ta haila, kaga yanzu wata haila ba ta dawa sai da ta yaye. To fa ko shekara 2 zaki kina shayarwa, baki ma fara lissafin idda ki ba sai rabta kika yaya ɗa. Yau ta haihu, ɗazu da yamma sai mijin ya sake ta, an samu matsala. Domin ko shekara 2 ne za ta yaye sai ta gama. Idan ta yaye haila ta dawo, sannan ta haila uku. To amma kuna ƙirga wata 3 ne kawai sai ku je ku yi aure. Matar da aka ɗaura mata aure ba ta gama idda ba, babu auren, zaman iska kawai ake yi, yadda kuka san zaman daduro, dan babu aure tsakaninsu. Shi auren bai ma ɗauru ba, babu shi tun farko. In mace ta yi aure ba ta gama idda ba, babu ma auren. Sai haka sai an kiyaye wannan. Akwai wannan kwamatalar da yawa ana yin ta. In kanat min zawatil hiya, in kanat min zawatil hay, in tana daga cikin matan da suke haila, walam takun hamila, kuma ba ciki gare ta ba, liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah, wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Su mata waɗanda aka saki za su zaunar da kawunan su tsawon jini uku na haila kenan. Suratul Baqara aya ta 228. Ai salatu hiya, wato haila uku. Fa in kanat hamila, in ko mace na da ciki ne, fa iddatuha ila wada'il hamli kulli, iddata shine haifa ciki. Mace in tana da ciki, in aka sake ta, to duk da ta haihu ta gama idda. Misali, saɓani ya shiga tsakanin miji da mata, sai ya ce, ke ni jangala ni kika yi maka za a yi, to ki je na sake ki. Ta ce ka sake ni, sai ta firgita. Wannan faduwar da ta yi sai ɗaya faɗo. Yanzu ta haihu ko? Wannan haihuwar ta zo bayan saki ne ko kafin saki? To ta gama idda. Shi kuma wani na gefe ya ce, yanzu kai wani tana da tsohon cikin ka sake ta, ai baka kyauta ba. Ya ce an saki. Sai ce kina so na? Eh.
Sai ce wa baban Malam Yakubu, kana bani? Ya ce eh. To ga sadaki, sai a ɗaura cikin minti 5 da sakinta.
Gidan na haya ce.
Eh, shi kenan. Ga gani, Malam ya ƙara ya ce dama gidan na haya ne. Shi sai ya biya kuɗin haya, wancan sai ya yi gaba. Saboda ƙa'idar mai ciki, in aka sake ta kafin ta haihu, da ta haihu ta gama idda. To shi yasa idan mace tana da ciki da ya kwanta kwanci, kun san kwanci dai ko? To in aka saki mace tana da ciki kwanci, to komi tsawon lokacin da ya kai fa ba ta da ikon aure. Saboda ƙa'idar mai ciki sai ta haifa cikin sannan ta gama idda. Allah ya taimake mu. Sawa'un ɗalat mudda aw qasurat, kuma lokacin cikin nan yayi tsawo ko takaitaccen lokaci ne, li qaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah cewa wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Su mata masu ciki lokacin su shine su haifa ciki, shine sun gama idda. Suratul Talaq aya ta 4. Wa in kanat min ghairi zawatil hiya, in ko mace ce wadda ba ta haila, kasagira, kamar mace ‘yar ƙarama, yarinya ƙarama, ba ta fara haila ba sai aka yi mata aure, ba ta balaga ba. Allati lam yabda biha alhaid, wadda ba ta fara haila ba. Wal aisa, ko kuma tsohuwa ce ta gama haila, ta tsufa ta daina haila. Likibarin aw amaliyatin ista'asalat rahimaha aw gaira zalika. Ya zama na tsohuwa ce, ko kuma tsohuwa ce wadda ta tsufa ta daina haila saboda tsufa, ko kuma an yi mata aiki ne a mahaifa irin wanda za a cire mahaifar, ana cire mahaifa ko a juyar da mahaifa ta yadda mace ba za ta sake haila. To duka irin wannan in ya faru da mace, ya zan ta shiga wani yanayin da ba ta haila kwata-kwata. Au gaira zalika, ko makamancin wannan, mimma la tarju ma'ahu ruju al-haid, dalilin da ya sa ba za a sake tunanin haila ta zo mata ba, fa iddatuha salasatu ashhurin. To irin wannan in aka sake ta, ita ce za ta yi iddan wata 3. Kun gane da kyau ko? Kun ji masu iddan wata 3 waɗanda ba sa haila, yarinya karama ba ta fara ba, ko tsohuwa ta daina, ko wadda aka yi mata tiyata aka cire mahaifarta ko aka juya mahaifar, ko za ana ƙulla mahaifa ma. To duk ire-iren waɗannan waɗanda aka tabbatar da ba zai yi su haila ba, to su ne in an sake su suke wata 3. Li qaulillahi ta'ala, saboda faɗin Allah, wallahi ya isna min al-mahit min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lam yahid. Haka Allah ya ce. Da matan da suka yanke tsammani daga haila daga cikin matanku, waɗanda sun tsufa sun ga hailarsu ta daina zuwa, har sun yanke tsammanin ma haila za ta dawo saboda tsufa. To idan kuna kokwanto, babu wata matsala, iddarsu shine wata 3. Wallahi lam yahid, da wadda take ƴar ƙarama bata fara haila ba, duk wata uku uku za su yi an sake su. Suratul Talaq aya ta 4. Wa in kanat min zawatil hiyar, amma in an saki mace tana cikin mata masu haila, lakin ittafa haiduha li sababin ma'lumin, amma hailarta ta ɗauke saboda wani dalili sananne, kalmardi, kamar wani rashin lafiya ne ya same ta sai hailar ta daina zuwa, warraba, ko kuma shayar da jariri take yi sai hailarta ta ɗauke saboda shayarwa. Wani abu da nake so ku gane a nan gabar da ake maganar mai shayarwa, a baya mun faɗa muku cewa akwai wasu hormones da hormonal hamli da hormonal anusa waɗanda suke ba da umarni ga capillary bed Suna aiko da jini a bangon mahaifa wajen wannan shimfiɗa ta endometrium. Ana tara jini can, ɗa yake zuwa ya taru ko? Muka ce akwai adadin lokacin da wannan jini dama tun da jariri ya zo shi yake tsutsa a matsayin abinci da abin sha da iska. Muka ce lokacin da uwa ta bayyana a bangon mahaifa, akwai wata jijiya da ta haɗe da cibin yaro da uwa. To sai kuma wannan jinin ya riƙa komawa ta can yana zuwa ta cibin yaro, shine abinci da abin sha da iskar da yake shaƙa ko? To kuma tsari na Ubangiji, idan matar ta zo za ta haihu, yanzu ta kai lokacin haihuwa, cikin ikon Allah sai wannan jini da yake zuwa ta cibiyar yaro, da yana zuwa ta wancan wuri wajen endometrium, wannan shimfiɗa ko alkisha'ul mubattin lirrahim, da uwa ta bayyana ya dawo nan. To yanzu za a haifi yaron, zai fita daga cikin ciki, uwan ma za ta faɗi. To sai kaga kafin a haihu sai su fara canza aiki, sai su koma suna aikawa da saƙon ruwan nono ga nono. Kafin a haife ta sai ga nonon ya fara cika yana ɗiban ruwa. An fara mishi shiri saboda sadda aka haife shi zai shigo duniya, ya shiga wata sabuwar rayuwar da bai sani ba. Dama ɗan adam yana da marhaloli guda nawa aka ce? Guda uku. Na farko zama a cikin cikin mahaifiyarsa, na biyu rayuwar duniya, na uku hayatul barzahiyya, na ƙarshe shine wuta ko aljanna. Allah ka samu zama yan aljanna. To yanzu in ya zo duniya, irin abincin da kuke ci ba zai iya cin shi ba, jikin shi ba zai karɓe shi ba, sai ya ɗan samu lokaci. To sai Allah da umarnin Allah, waɗannan hormones ɗin sai su fara ba da umarni, sai a fara aiko wannan jinin yana zuwa da ruwan a matsayin ruwan nono. Da haka nono jini ne asalatan, amma nan sai zo fari, yaro na zuƙa. Duk abincin da kuka tanada a duniya kaka har yau ba a yi abincin da ya kai darajar nono ga jariri ba. Allah da ya halicce shi ya shirya mai abin da duk duniya babu irin shi. Shi yasa ma da likitoci suna cewa a riƙa ba yaro madara, suka gano hana kaɗiya aka yi, wannan nonon babu irin shi a duniya. Da kansu suka dawo suna da'awar a ci gaba da ba yaro nonon uwa. Bayan wannan, yanzu da kansu sun gano cewa ma a daina ba yaro jariri ko da ruwan sha har sai ya yi wata 6, domin a cikin nonon akwai abinci, har ruwan da zai sha akwai. Kamar yadda muka gaya muku, tun yana ciki wannan jinin shine yake ba shi abinci da abin sha da iska da ruwa. To yanzu ma nonon yana ɗauke har ruwan da yaro zai sha. Har ma an gano idan mace ta haifi ɗiya, da za ku ɗauki ɗiya biyu a auna su, nauyinsu guda da komi, wannan tana ba ɗanta ruwa yana sha, wannan ba ta ba shi ruwa, nono kaɗai yake sha. Sai wannan da ake ba a ba ruwa sai ya fi lafiya, sai ya fi nauyi, sai ya fi kamala. Ƙirar halittar jikinsu ma za ta zama ba iri ɗaya ba ne. Ba a san a fara ba yaro jariri ruwa sai ya yi wata 6. Kuma ku jaraba ku gani, wannan shine daidai abinda likitoci suke faɗi, daidai ne, saboda tattalin da Allah ya mishi a nan. Duk duniyar nan har ruwan da kuke sha bai kai darajar ruwan da aka tanadar mishi a cikin nono. To kun ga yanzu wannan abin ya canza aiki, yana ba da ruwan nono. To shi yasa idan mace ta ɗauki ciki ba ta haila, saboda wancan jinin ana zuƙa shi, da haka ba zai yi expire ba. Idan uwa ta bayyana, yana tafiya can yana circulating a jikin yaro da uwa, kun ga ba zai yi expire ba. Idan aka haifi yaro, sun koma suna aikawa da ruwan nono, nan ma ba sai sun yi expire ba. To idan ta yaya ɗan ba ta shayarwa, yanzu za a koma a yi tattalin ciki a wurin can da muka faɗi. Idan ba a samu cikin ba zai yi expire, in ya expire zai cutar da ita. Shine wancan umarni sai zo, sai wannan shimfiɗa ta endometrium ta rududduge, sai ta faɗo cikin mahaifa, sai wannan jinin ya riƙa zuba mai baƙi, mai ƙarni, mai kauri. Malamai suka ce wannan al'amarin shine Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani cewa Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa Wa ma taghidul arham wa ma tazdad. Wannan Allah ya san abinda kowace mace take ɗauke a cikin ciki. Babu wanda ya isa ya san wannan sai Allah. Ta yiwu ka ce, to ai likitoci ma yanzu suna faɗi a ce namiji ne ko mace. Wallahi likita bai isa ya gano namiji bane sai in ya zama namiji, bai isa ya gano mace bane sai in ya zama mace. Da haka in ba haka ba, in akwai likitan da ya isa mace tana da ciki sati 2, sati 3, ya zo ya faɗi namiji ne ko mace, duk duniya babu wannan na'urar da ta isa ta faɗi. Allah kaɗai ya san wannan. Amma likita yana gano namiji ne ko mace bayan ya riga ya zama namijin ko mace. Allah shi ko Allah tun kafin ma cikin ya shiga, Allah ya san za ta ɗauki ciki rana kaza na namiji ko mace. Sai ce wa ma tagidul arham wa ma tazdad. Nan tagidu da tazdadu ɗin nan, tazdadu din shine sadda ta ɗebi wannan jini, tagidu kuma shine sadda ta zubar da jinin ta yi haila ta matse shi ya zube, kamar yadda Dr. Umar Suleiman al-Ashqar ya kawo a cikin Al-Haid wa Nifas bain al-fiqh wa Tibb. Allah ya taimake mu. To kun ga matar da take shayarwa, saboda wannan abin da take, mafi yawanci ba sa haila. To in aka sake ta, dole sai ta jira radda ta yaya ɗan hailar ta dawo, sannan ta yi jini uku. Don haka fa innaha, malam ya ce, wa in kanat min duni zawatil haidi lakin irtafa haiduha bi sababin ma'lumin. Amma idan mace in tana haila sai jinin haila ta ya ɗauke saboda wani dalili da aka sani, kalmardi, wani rashin lafiya ne ya same ta, warraba ko shayarwa, fa innaha tabqi fil idda. To wannan mutum za ta zamanta cikin idda amma bata fara ƙirga ba. Wa in dalatil mudda, ko da ko tsawon lokaci za a yi, ko da sai ta yi shekara 2 ne za ta yaye, kuma ko da shekara nawa za ta yi ta warke, sai ta jira hatta ya udal haidu fa ta'taddu bihi, sai ta jira har hailar ta dawo, sai ta yi iddar jini uku. Idan ba ta da lafiya, sai a je a samu magani, sai ta warke hailar ta dawo, an yi haila uku. Eh, saura minti na na'am. Fa in zala as-sababu wa lam ya'ud al-haid bi an bari'at min al-mardi aw intahat min ar-rada'i wa baqiya al-haid murtafi'an. Idan dalilin ya gushe, haila bata dawo ba, in rashin lafiya ne to ta warke sai haila bata dawo ba, in kuma shayarwa ne to ta yaye sai haila bata dawo ba, fa innaha ta'taddu bi sanatin kamila, to za ta yi haila, za ta yi iddar shekara ɗaya min zawalin sababi, kuma shekara ɗaya daga sadda matsalar ta gushe. In na shayarwa ne, daga radda ta yaye za a fara lissafin shekara ɗayan banda shekarun baya. In kuma rashin lafiya ne, daga sadda ta warke ba za a lissafa lokacin ciwon ba, sai ta shekara ɗaya. An gane wannan ko? Hadha huwa alqawl sahih, wannan shine magana ingantacce, alladhi yantabiqu ala alqawaid ash-shar'iyya, wanda yake gudana akan ka'idoji na shari'a. Fa innahu idza zala sababu wa lam ya'ud al-haid, in dalilin ya kawu, haila bata dawo ba, sarat kama irtafa haiduha li ghairi sababin ma'lumin, kamar wadda hailar ta ya ɗauke ne ba a san dalili ba. Wa idza irtafa haiduha li ghairi sababin ma'lumin, idan haila ya ɗauke ba a san dalili ba, fa innaha ta'taddu li sanatin kamila, to irin wannan za ta yi idda ne na shekara ɗaya, tis'atu ashhurin lil hamli, wata 9 na jiran ciki ne ko ciki ya shiga, ihtiyatan li'annaha ghalibul hamli, domin mafi yawancin a ciki ai wata 9 yake yi ko, to sai ta jira wata 9. Idan wata 9 ya cika ba a ga ciki ba kuma, sai ta yi iddar wata 3. Wannan shine. Insha Allah za mu tsaya nan, sai a ƙasar na gaba za mu ci gaba.
Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.